Daidai lokacin da aka faɗa za mu zo, an ce mana 5:30 na yamma. To dalilin da ya sa ma muka yi zaton cewa lokacin mu kaɗai ne, kawai sai muka zo muka ga ashe akwai manya-manyan masoya. Abin da bai mu taɓa zata ba mun gani a wajen. To Allah ya ƙara wa annabi daraja. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, yace imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta akuna ahabbu ilayhi, har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi min waladihi, daga ɗansa, wa walidihi, wato da iyayensa, wa nasu ajma'i, da kuma sauran mutane gabaki ɗaya. Sai ka kasance babu wanda ka fi so a duniya sama da annabi. Kamar yadda muka faɗa a baya, akwai masu da'awan soyayya, akwai masoya annabi, akwai masu bin umarnin annabi, amma kuma ba masoya ba ne. Duk mun kawo su a baya. Irin wanda zaka ga suna bin umarnin Qur'ani da hadisi, amma kuma ba masoya annabi ba ne. Zaka ga suna iya sakin baki a janibin annabi, amma kuma suna bin umarnin abu da Allah da annabi suka faɗa. To sai ka kasance a kana da haƙiƙatul muhabba, kamar yadda Shehu mai ishin ya ka kawo, sai ka samu wannan, shine kai ne cikakken masoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal hubbu fillahi, ya ce da kuma soyayya dan Allah. Idan za ka ƙi mutum, ka ƙi shi dan Allah. Idan za ka so mutum, ka so mutum dan Allah. Gabaki ɗaya sufaye a wannan hadisin suka tattara: so dan Allah, ƙi dan Allah. Kar an ce maka ai wani ya zage ka, wani ya zage, wani ya zage ni, ai shi ya ce maka za, ai ya ce maka baka da kirki, kyautar ma da kake ba dan Allah kake ba, kana da kai kuma sai ka daina, ai da kai ba zan sake ba shi, kila ma ƙarya aka maka. Idan an ce wani ya ce maka kaza, sai ka ce ma wanda ya zo ya faɗa maka, wani ya faɗa, ni ko ina ka ba zai iya faɗa ba, to amma zan kira shi mu zauna. Sai ka ji ya fara kame kame, sai ka ce tashi ka bani waje, mutum banza. To daga nan ba zai sake ba. Ko kuma in ya zo maka da magana, ka ce kai, ni gaskiya wani ba zai iya haka ba, sai ka je kai bincike. To shine so dan Allah. Ko wani ya yi wani abu da ba daidai ba, kana abota da mutum ya yi wani abu, ya gyara. A afatin nasabi, ya ce aibin nasaba, kaga mutum ni dan wani ne, mu ƴaƴan sarki wani ne, ko ba ka san waye babana kuwa, ko kuma mu kaza ne. Duk wanda yake da wani ɗaukaka ko wata nasaba, in ba ya kula ba, sai ya zama yana wannan alfahari. Ya ce kuma afatin ibad, ya ce aibin bauta, shi kuma alfatarar yankewa. Babban aibin ka shirya maulidi ka fara ka ce ai shekara ta juyo ba za mu yi ba saboda tsadar rayuwa. Wani tsadar rayuwa? Idan ka sa abun a gaba ka ce insha Allah duk shekara za ka sa niyyar za ka yi, kamar yadda yanzu su Hajiya Aisha da Hajiya Momi suka shirya wannan maulidi, to muna fatan kan Allah ya sa su ji cewa sun gaza. To wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so, yanke abun alheri. Sabida haka, kamar yadda muka gaya a ishiriniya, a taƙaice za mu yi ta, kuma za mu kawo bayanan da muka Irin matakin da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam suke hawa, wanda suke haƙiƙanin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin matakin da suke hawa a rayuwarsu.
Sharifi Garba ana kira.
Allah subhanahu wataala sai ya kakkaɗa wannan ruwa, ruwan ya tafi can bayan gari, irin su kogin Maliya nan da za ku ji ake faɗa. Yawanci ruwan da irin su kogin Maliya, irin su ruwan nan na Lagos, irin ruwayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya roƙi Allah ya kaɗe su su bayan gari, irin su ne har yanzu ba su kare ba. Shi yasa akwai wani kogi da ake ce mai Baharul Muhit, yana nan. Shi ma Baharul Muhit ɗin nan ba a san iyakan ruwan ba har yanzu. To yana daga cikin ruwayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi a kaɗe su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Babu wanda ya kai kisa kyauta, shi yake cewa Allah ya bada ya bada. A na'am, wa ayyuda.
وأي هدى بالأمر
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ayoyi na shari'a. Yana daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala, ba wai Qur'ani kaɗai ba. Qur'ani tana daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ka saukar dan shari'a ga mu ga kuma sauran halittu. To ba wai Qur'ani kaɗai ne Allah subhanahu wataala ya ka saukar da ita dan shari'a ba. Akwai ayoyi na mu'jiza daban-daban wanda Allah subhanahu wataala ya ka saukar ya ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sun zamo shiriyan a dalilin shiriya ga mutane. A bil amri, yace yana da ayoyi wato wanda suke bil amri na umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi da kuma hani da mummuna, ukimat wanda aka hukuntar da su. Na'am.
إذا أوددت.
Kai yace wallahi idan za mu ƙididdige ayu taqaddamat, ayoyin da suka gabata, lirrusuli ga manzannin Allah, wai a ce mu ƙididdige su, mu ce annabi wani yayi kaza, annabi wani yayi kaza, saboda aya kaza ne, saboda abu kaza ne da annabi wani ya kai aka bi shi, saboda abu kaza ne. To fa ayu rasulullah, yace wata ayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ajila ita ce mafi ɗaukaka, wa adwa'u ita ce kuma mafi haskakawa. Na'am. Wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala wa ayu hudan wa anna yudana fil makan allazi tala atamul wara jab wa abaru ula lahu al madaw ila wa shafa'atu tuqba'u. Na'am.
أليس الذي هذا المفاتيح
Yace wai shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yaka taro abubuwa na alfahari ba? Wai ba shi bane?
Shine.
Tambayan ku muke, ba shi bane?
Shine.
Na wani kula ba shi bane yaka taro abubuwa na alfahari amma kuma baya alfahari da su? Kai yanzu idan an baka dukiya za ka alfahari da ita, idan an baka karatu sai ka alfahari da shi, idan an baka wata girma da ɗaukaka sai ka alfahari da shi. A wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa a cikin Jami'u Sagir da wasu hadisai, yace afatul wato ilimi, afatul ilmu an-nisyan, yace aibun ilimi mantuwa ko ga wanda yake yana da ƙoƙari wajen ilimi, to daga baya ƙoƙari yana ijtihad ne, amma kuma Allah bai yi su a musulmai ba. A haka Allah ya basu, bai yi su a musulmai ba. Wasu kuma ya yi su a musulman, ya yi su a musulman, amma kuma bai yi su a cikin masoya Annabi ba. Sai dai ka same su wasu suna bin abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa, amma kuma ba masoya Annabi ba ne. Ta yadda za ka gane su, ta yanayin aikinsu da kuma yanayin hidiman da ake yi. Idan ana abu na hidima Annabi, za ka ga baki ɗaya ba sa so. Kaga wannan, amma kuma za su iya ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce. To kaga wannan ba su samu ni'ima ta san Annabi ba. Kaga amma kuma suna bin abin da Annabi ya ce, amma kuma idan an zo wajen faɗin girma Annabi sai kaga ba su a ciki. To mu kaga kuma ita a soyayya ma akwai haƙiƙatul muhabba, akwai soyayya wacce take soyayya ce, amma kuma akwai ainihin akwai ƙauna. To mu sai Allah subhanahu wataala a cikin masoya Annabi ma sai ka mai da mu wudadawa, sai ya sa mu a cikin halara ta ƙauna Annabi. Kuma a halaran ƙaunar Annabi ma akwai wanda suka fi wasu. Su kuma su ne masu ganin girman Annabi. Akwai wanda za ga malami ne ya tumbatsa, ya tumbatsa, A cikin faɗin Allah da Annabi, matafi ne wajen soyayya Annabi, amma kuma ba a ba shi sirrin ganin girman Annabi ba. Za ka ga ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a in aka ce shi kuma sai ka ga ya kwalla ya faɗa da ƙarfi, kuma shi a jarraba zai faɗa yana ganin cewa shi masoyi ne. To kun ga shi kansa ganin girman Annabi shi kansa baiwa ne. Eh, ba kowa bane ake bashi a cikin al'umma Annabi. Kun ga halaran tana da yawa. Sannan kuma idan mun yi 20 ne a taƙaice a cikin wannan littafi na Haqiqatul Mahabba da Shehu Maulamu Mai Wudari ya rubuta mai 20 ne, a Allah ya jaddada masa rama, a ya kawo irin muƙami da masoya a masoya annabin ma, a halin masoya annabin a aljanna ma matsayi matsayi ne. Akwai wanda a aljanna suke amma kuma sun bambanta da wasu. To za mu kawo yanayin da suke a cikin wannan littafi a isha a za mu kawo a sasaka a masu je za a lahu da mu.
رتبة فوق السماء قد سمات، وكاف الندى تاكي السحاب متاهمات، وآيودا بالأمر والنهي حكمات، إذا ولد الرسل آي تقدمت، وآي رسول الله أجرى وأروى.
To.
رتبة.
Ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata daraja.
فوق السماكين قد سمت.
To ƙad sama da taka ɗaukaka fauka simakai ne sama da taurari guda biyu. Akwai wasu taurari guda biyu da suke sararin samaniya, malaman falakiya sun san su. A sannan kuma malaman sanin yanayin duniya na geographer akwai masu wannan ilimin. A cikin wannan taurarin akwai na Jamus Surayya, ita ce za ku ji akwai wata kasida ta Shehu Taji ya kawo na Surayya a wani muna kiranta na Jamus Surayya. A to su taurarin guda biyu ne. Kaf taurarin da suke sararin samaniya ba taurarin da suka kai su nisa, suna can nesa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da darajar da ya wuce na wa'annan taurari, saboda lokacin da Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala a duk wani annabi da za a aiko sai an tabbatar, sai da Allah subhanahu wataala ya ka tara duk wasu annabawa, ya ce sai da suka shaida za su bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma suka shaida cewa shi ne shugaba a gare su. Sannan Allah subhanahu wataala sai ka shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne sama da kai, sannan za a aiko ka a Alkur'ani mai girma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja wanda har yanzu a duk wanda ya koyi ɗabi'un Annabi guda ɗaya, to ta ishe ka darajar duniya da lahira. Idan ka koyi da ɗabi'an Annabi na kyauta, to za ka ga Allah subhanahu wataala zai baka wata ɗaukaka daban wacce ba za a sami mai wannan darajar ba sai mai kyauta. Haka idan ka siffantu da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam na haƙuri, shi ma za ka samu wata daraja wacce ba mai irinta. Haka ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam na wato mu'amala, shi ma dai duka, saboda ba a zamo cikakken masu Annabi sai ka kasance kana siffantuwa da ɗabi'unsa. Duk tafi mutum ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma taurari ba, ya ɗaukaka sama da dukkan halittu. A
Zauna je dawo.
Wa kam.